إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma dai muna cikin shirin namu na Musayar Basira tare da babban bakon namu, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, shugaban Kacako Islamic Medicine Center da ke birnin Kano. Kuma in Allah ya so ya yarda, yau muna ɗauke da wani shiri ne na musamman akan abin da ya shafi azumi. Dokta, ina maka barka da zuwa zauren Wisal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da muke shirin tattaunawa a kan shi cikin wannan shirin namu shine abin da ya shafi azumi, kamar yadda na faɗi. Kuma sunan topic ɗin ko maudu'in da za mu tattauna a kai shine fa'idojin azumi ga lafiyar ɗan adam. Fa'idojin azumi ga lafiyar ɗan adam. Lallai wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mun riga mun san cewa azumi yana tattare da wasu sirrori da wasu hikimomi. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Daga cikin hikimomi na azumi da aka wajabta shi, aka farlanta shi akan wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai maganar cewa azumi din idan an yi shi da kyau za a samu takawa. Sannan kuma azumi na watan Ramadan, wanda ana azamtar Ramadan, ana yin salloli da na filfili, wata aya take cewa hudan linnas, wato shiriya ne ga mutane. Fa'idoji na azumi da dama suna nan da yawa. Ma'aiki sallah sallam cikin hadisai da yawa ingantattu ya ambaci kaɗan daga cikin irin fa'idoji da azumi musulmi yake samu tattare da azumi. Daga ciki yakan samu farin ciki lokacin wato buɗe bakin shi da kuma lokacin gamuwar shi da Allah. Abubuwan na da yawa. Mutum yakan ƙara samun kusanci ga Allah, mutum yakan samu shiga aljanna ta ƙofar nan ta Arrayyan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga masu azumi. Wannan abin da ya shafi wato mahanga ta koyarwar Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan a mahanga ta harkar lafiya, wanda har ila yau addinin nan namu ya taɓa da dama daga ciki. Sannan kuma wato masu bincike, likitoci sun yi ta bayanai akan fa'idojin azumi. To waɗannan abubuwan su ne ga baki ɗaya muke so mu tattaru mu duba su domin ƙara sanin muhimmancin shi wannan azumi. Kuma alhamdulillah muna tare da Dakta wanda insha Allahu zai yi ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyin bi iznillahi ta'ala. Da farko dakta, abin da zan so mu fara da shi a har kullum, duk yanda aka ce za a yi bayani akan wani abu ko muhimmancin shi ko kaza da kaza nashi, akwai buƙatar a fara sanin me ma'anar wannan abun. Daga baya kuma sai a shiga cikin ɗaiɗaikun wato al'amuran da ke zuwa ƙarƙashin wannan abu da za a tattauna kan. Saboda haka tambaya ta ta farko kai tsaye ita ce, menene ake nufi da azumi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, na muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan zama mai albarka a gidan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, tare da wato shi bawan Allah Malam Musa. Ba shakka, kamar da shi jagoranci shirin yau ya gabatar cewa wannan maudu'i za mu tattauna na magana azumi, maudu'i ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Allah da ikonsa ne ba baƙo ne a guri na ba, domin na yi shi a wurare ɗan dama, domin na san farkon abin da ya sa aka wannan kamar wannan maudu'in da ya magana cewar fa'idojin azumi ga lafiyar ɗan adam. An taɓa gayyata tallace a kansa a makarantar Sa'adatu Rimi da ke Kano, wato kwaleji na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Sun taɓa gayyata ta, na yi lacca a nan. Shi ne farkon inda na fara darasi akan wannan maudu'i na fa'idojin azumi ga lafiyar ɗan adam. Sannan na san wasu wurare an gayyace da lacca da Musamman kafafen yaɗa labarai kamar gidan rediyon Hadeja da Rediyo Kano da sauran wurare.
Haka.
Na yi magana akan wannan maudu'i, sai dai da ke lokaci bayan lokaci a baya an canzawa.
Haka.
Abinda aka yi a can ba shi za a yi nan, kuma akan ɗan ƙara wasu abubuwa a kai.
Kuma bincike bai karewa.
Kullum bai karewa. Ko na jin cikin ɗan lokacin nan na ga wani bawan Allah da ya fitar da wani abu ya sa shi a intanet da Larabci. Wani malami ne ya fitar da shi ya saka shi akan lafiyar mai azumi da abincin mai azumi.
Haka.
Ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske wannan binciken da yi. Muna ganin Allah da zai yi ƙoƙarin fitar da shi.
Haka.
Idan Allah ya sa mun samu lokacin da za mu iya ɗan wannan tsakanin da muke ciki, za mu iya kashi a wannan zaman. To in ba mu samu ba, to sai wani zama kuma idan mun sake, in Allah ya ba mu iko mun zauna, to sai a fitar da shi.
Haka.
Kamar yadda ka faɗa cewa ya kamata duk abin da za ka yi ka duba ma'anarsa tukunna. Shi azumi da Larabci ana ce asaumu.
Na'am.
Wannan kalmar ta asaumu a harshen Larabci ita ya kamata mu duba mu ga me alaƙa ta da harkar lafiya.
Haka.
Na tabbatar da cewar idan ka duba cikin abin da ya shafi malaman lugha, idan ka ɗauki Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, Malaman harshen Larabci.
Malaman harshen Larabci. Haka.
Ya yi magana akan wato abin da ya shafi ma'ana ta wannan kalma. Ya ce abin da kalmar tana nufin tsayuwa ba tare da aiki ba, ko kuma kamewa ga barin abinci.
Haka.
Shine ma'anar asom, shine ma'anar shi kalmar azumi da aka faɗa kenan a harshen Larabci.
Haka.
Sannan idan ka ɗauki ma'anarsa a shari'a kuma, kaga wannan shi ma za mu kalli abin cin abinci da rashin cin abinci, kaga abu ne wanda kusan yake da alaƙa da harkar lafiya.
Haka. Haka.
Sannan idan ka duba cikin abin da shafa ɓangaren shari'a, za ga abin da ake cewa shine kamewa ko hannuwa daga cin abinci ko shan abin sha, wato tun daga ketowar alfajir har zuwa faɗuwar rana, da nufin yin ibada saboda Allah.
Haka. Haka.
Wannan shine abin da ake ce ma azumi a shari'a.
Na'am.
To kaga wannan shine, idan mun fahimci wannan, kamewa ga barin abinci ko abin sha, ka gani, tun daga ketowar alfajir har zuwa faɗuwar rana da nufin yin ibada saboda Allah, wannan shine abin da ake ce ma azumi a shari'ar musulunci.
Na'am. Gaskiya ne, dakta. Kuma wasu sukan ce har da abin da ya shafi kusantar iyali.
Kusantar iyali.
Eh, na'am.
Yau wato shikenan, mu ɗauka har da da kusantar iyalin duk da barin wannan.
Eh, na'am. Na'am.
To wannan kusan shine azumi a Ta shari'a.
A ma'ana ta shari'a. Eh. Na'am. To dakta, dole zai kasance kila tunda abin namu zai ɗauki wani wato wata mahanga ce ta abin da ya shafi likitanci. Sawan muka ce likitancin nan, ya kamata masu saurare su dinga fahimta muna nufin likita na musulunci da kuma bincike na zamani da likitoci da ake da su suke yi. Shin wato menene ma'anar azumi a yanayin bayani da likitoci suka yi, sawa'un duka ɓangarorin?
Su likitoci sun ba wa azumi wata fassara daban.
Haka.
Domin su abin a wurin likitoci na da ma'ana.
To.
Su abin suka ce hana wa jiki duk wani nau'i na abinci
To.
tsawon wasu awoyi ko wasu kwanaki.
Haka.
Wannan shine azumi a gurin likitoci.
A wurinsu.
Hana wa jiki duk wani nau'i na abinci tsawon wasu awoyi ko kuma wasu kwanaki.
Haka.
Abin da suke nufi, kaga idan an ce hana wa jiki, kaga ba wai sai ka ci abinci da bakinka. A'a, za a iya sa ma allura a ƙara ma ruwa.
Na'am.
Kaga kenan abin nan za a iya ainihin tura maka abincin ta wani wuri daban. To hana wa jikin gaba ɗaya duk wani nau'i na abinci.
Su a gurinsu wannan azumi ne.
To,
Amma a shari'ar musulunci, duk wani allura da zai baka nishaɗi na ka ji cewa ka ƙoshi, to wannan shi yana ɓata azumi.
shi Yana ɓata azumi.
Ne gaskiya ne.
To wannan shine su suka ce kawai hana wa jikin, ka hana shi, kar kai masa, to shine kawai an sa wa jikin ya kama azumi kenan.
Gaskiya ne.
To su a inda suka yi, suka ce gwaje-gwaje na likitanci ya tabbatar da cewa hana wa jiki ruwa ya fi tasiri akan hana wa jiki abinci.
Haka. Na'am.
Domin dan adam zai iya rayuwa tsawon kwanaki 40 da shan ruwa kawai ba tare da abinci ba, kuma ya zauna rayu. Shine gwaje-gwajen likitoci da suka yi wannan. Sannan irin wannan gwaje-gwajen da na abin da ya shafi harkar azumi ko dangane da abin da ya shafi wato ba iya musulmi ne kawai suka yi gwaje-gwaje kan shi azumi da gano tasirinsa ba.
Haka.
Domin ma'ana kenan an daɗe ana ta gwaje-gwaje a duniya.
Haka.
Da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, har kiristoci da Yahuda da duk wani nau'i na ɓangarorin jama'a.
Haka.
Wato sun yi gwaje, suna ta gwaje-gwajen su. Zan iya tunawa akwai wani masanin harkar lafiya mai suna Nicola Blawi. Wannan marubuci ne, ya yi rubutu sosai akan harkar lafiya. Ya rubuta shi musamman ma ya rubuta littafi mai suna Matsayin Yunwa Dangane da Lafiyar Ɗan Adam. Me wani tasiri yunwa take da shi a lafiyar ɗan adam? To ya yi magana akan wannan. Sannan wanda littafin da ya rubuta shi, ya rubuta shi a shekara ta 1976. Kuma a cikin littafin sai ke cewa akwai buƙatar ma kowane mutum, musamman mazauna birane, da su dinga yin azumi ko da na mako 3 ne ko mako 4 a shekara, saboda tasirin da azumin yake da shi wajen lafiyarsu da lafiyar jikinsu.
ga lafiya,
Wannan ya zo a cikin wani littafi mai suna A Tadawi Bisom. Wani littafi da aka yi shi akan wato magani ta hanyar yin Azumi.
azumi.
So da haka kuma idan muka duba za mu ga wani masanin lafiya ba Amurki wanda ake gaya masa Mike Padon. Shi ma ya rubutu, ya yi magana kan azumin. Yake cewa akwai buƙatar kowane mutum ya dinga yin azumi, ba wai sai mara lafiya kawai ba. Shi can ya yi maganar mara lafiya, sai yake gani, to ai mutum mai lafiya ma ya kamata ya azumi. Saboda mai? Saboda tasirin da shi azumin yake da shi wajen sa mai nishaɗi da kashe masa guba da yake cikin abinci a shekara guda. To daga wannan abin yana daga abin nan. Sannan da yawa daga cikin likitoci na yammacin Turai ma sun yi magana kan tasirin shi azumi kansa ga shi kansa lafiya. Idan ka ɗauki akwai wani mutum da ake ce mai Shelton. Shelton ɗin nan likita ne na yammacin Turai. Ya yi littafi mai suna Azumi. Sannan akwai Lota Zanar. Shi kuma ya yi wato al'auda ila hayatar salima bisawm. Wato dawowa zuwa rayuwa mai kyau yin azumi.
ta hanyar
Sannan akwai wani shi ma marubuci ana ce mai Dudi. Shi ma ya yi littafi mai suna Asomul Lazi Yashfi. Wato azumin nan dai da yake kawo waraka.
Kawo waraka.
Sunan littafin kenan. To idan ka dunkule abin da waɗannan mutane suka faɗa, sun yi maganganu muhimmai akan azumi waɗanda ya kamata a ce mu a matsayinmu na musulmai wanda aka ce azumin nan ya zama wajibi gare mu, sannan muna yin sa a matsayin ibada, sannan muna yin sa a matsayin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana kai cewa mai azumi na iya riska wannan abu. Wallahi ya kamata mu bibiyi abin da waɗannan mutanen suka faɗa dangane da abin da shafi azumi. Sun yi maganganu masu yawa, amma daga ciki na ɗauki guda 10 daga cikin maganganunsu wanda ke ganin za mu iya tattauna su nan gaba kaɗan idan hali ya yi. Wannan dai kusan shine gabatarwa da zan yi maka
Gaskiya ne. Ma'ana dakta, a taƙaice wannan yana ƙara nuna mana wato buwayar wannan addini namu da wannan shari'a ta musulunci. Gashi tun shekaru aru aru Allah maɗaukakin sarki ya wajabta wannan azumi, kuma ga fa'idojin da suke cikin shi. To kuma wasu wayanda su ba ma musulmi ba ne sai suka zo suna rubutu saboda dolen su faɗi, saboda sun gano.
To ai baka sani ba, su suna da wani abu, idan aka ci ga wani abu da ya zo, sai suke su yi bincike a kansu. Mu yanzu misali mu ga mu binciken bai dame mu ba.
Gaskiya ne.
Ba ruwanmu da mu da an ce mana shari'a azumi wajibi ne kuma zo mu yi azumi.
Gaskiya ne.
Sannan yana taimaka mana ya je sai abin nan mai azumi manzon sama ce Allah ya ce azumi nasa ne kuma shi zai saka da shi. Shi ke da sai mai Saboda Yana miƙa
Kwarai. shi musulmi yana miƙa wuya saboda ya san abin da aka fi buƙata shine da umarni ya zo ya aiwatar da shi.
Shine yawwa, aikata.
Shi ko al'amari na gano hikima ko fa'idoji wannan, saboda zai iya yiwa ka gano, zai iya ba za ka gano ba. To kuma ba alakanta cewa dole sai ka gano din ba.
Gaskiya ne.
Eh, to amma ka gan wani ya bincike kuma aka ce an tabbatar da haka, shikenan, dama kai ka yi imani kuma ka yi aikinka. Allah ya ba mu dace. To dakta, abin da ya shafi tarihin azumi fa?
Ta shi
Na san kila dakta zai so ya dan faɗi.
To ai dan gutsura za mu shi ma mu dubi wanda yake da alaka da likitanci. Binciken malamai ya tabbatar da cewar dan adam ya daɗe a duniya yana azumi. Ko da daga aya da ka karanta yanzu ta gwada mana cewa ashe azumin tun daɗe ma ake yanzu, tun kafin ma zuwa musulunci. Tunda an ce ya ku waɗanda kuka imani ko an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. La'allakum tattaqun. Kaga ashe kenan wannan Ya gwada cewa al'ummatai suna ta azumi a baya.
Haka.
Wala Allah ko don tasirinsa ga lafiya. A gani?
Haka.
Sun gano wannan. Kaga shi kenan wannan abin, wato duniya tuni tun kafin bayyanar addinin Musulunci an nuna cewa ana azumi a duniya.
Haka.
A cikin wani littafi mai suna A Tadawi Bisom, wanda aka buga littafin a Maktabat a Riyadh, Darul Hadara.
Na'am, Saudiya kenan.
Nan Saudiya kenan. Wato an yi maganganu a ciki akan abin dan shi kansa azumi din. An buga littafin a shekara ta 2006, wanda yake daidai da hijira ta manzon sama 1427. An sai ce an samu tsofaffin rubuce-rubuce da zane-zane akan azumi a wuraren ibada na fir'aunonin da suka wuce a Misra.
To fa.
Su shugabannin su, kamar yanzu misali a Masar, kafin abin nan lokacin duk wanda ya shugabanci Misra a lokacin fir'auna ake gaya masa misali, ba wai fir'auna Annabi Musa kawai ba. To an samu suna da wani zane-zane, an yi wasu zane-zane wanda za a rubuta kawai sai a sa azumi, a ambaci azumi a cikin wannan rubuce-rubucen a ciki.
Wanda yake nuna daɗewar kula da azumi.
Yawa kula da azumi. Sannan an gano cewa a shugabannin waɗancan lokacin suna ba da umarni ga al'ummarsu in wani bala'i tun karo su je su yi azumi. Banda wannan kenan. Sannan kuma haka kuma an ce mutanen Hindu da Barahima da Buziya suna yin azumi, musamman wato azumi. Kuma an ce tsofaffin daulolin Girkawa da Romawa duk suna yin azumi a wancan lokaci. Da haka ashe kenan azumi tsohon abu ne, tsoho ne, abu ne wanda misali an daɗe a ƙasar a duniya ana yin sa.
Gaskiya ne.
Haka kuma misali an ce mai yiwuwa farkon wanda ya fara ma yin rubutu da binciko ma tasirin azumi ga lafiyar ɗan adam shine Abu Qarrat. Abu Qarrat ɗin shine ake ce masa baban likitoci ko baban likitanci.
Da kyau.
Shine wanda Turawa suka canza mai suna bayan sun yi bincike cikin littafansa, sai suka canza sunansa, sai Abu Qarrat ɗin sai kuma suke ce masa Hippocrates.
To fa.
Hippocrates suke ce mishi. To Abu Qarrat ne. To an ce shine ake ganin ya fara yin bincike cikin abin da ya shafi wato abin nan lafiya, kamar dangantaka azumin da lafiya. Haka kuma Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya nuna daɗewa, kamar na faɗa maka cewa ya nuna daɗewa ana azumi, cewa al'ummomi an wajabta musu azumi. Kamar da kawo wannan ayata, ya allazina amanu kutiba alaikum as-siyam kama kutiba ala allazina min qablikum.
Gaskiya ne.
Wannan aya tana gwada mana cewa al'ummatan da suka gabata suna yin azumi, amma me yasa suke azumi? La'allakum tattaqun. Da kuma tsoron Allah. Kaga kenan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, sharhin Bukhari, ya yi wata magana yake cewa lokacin da manzo Allah sama ya yi ƙaura daga Makka ya tafi Madina, ya samu Yahudawan Madina suna yin azumin 10 ga watan Al-Muharram. Shi yake cewa azumin Ashura kenan yauwa. To da ya zo same suna yi, sai tambaye su, me yasa ku Yahuda kuke yin azumin 10 ga watan Al-Muharram? Sai suka ce muna yin wannan azumi ne saboda mu nuna godiyar mu ga Allah, so da wannan ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Manzo sai suke ce ai mu muka fi cancanta ne mu wannan azumin ba ku ba. Manzo Allah ya ba da umarni cewa tunda a lokacin ba a wajabta azumin Ramadana ba, to an ce musulmi su ci gaba da yin azumin Ashura. Yace amma a haɗa a ƙara ɗaya dan a bambanta da Yahudawa.
Gaskiya ne.
Wani san dai malaman fuqaha sun zo su yi bayani akan wannan bayani akan wannan abun.
Za a yi tantance bayani
Amma dai mu abin da muke so mu yi cewa tunda an ce za a taɓa tarihi, cewa ashe al'ummatai suna yin azumi. Da haka aka ci gaba da yin azumin Ashura. Za ka iya Ashura ko Tasu'a da Ashura, shine 9 ga wata da 10 ga wata, ko kuma 10 ga wata ga 11 ga wata. Haka aka ci gaba da yi a zamanin Annabi har zuwa lokacin da aka zo aka wajabta azumin Ramadan. To shine aka ce to ya zama sunna, wanda ya samu dama sai ya azumi.
Kuma dakta, dama cikin ikon Allah sai ka ga asalin shari'ar takan yi kamanceceniya da juna, illa iyaka yadda kowane al'umma suke nasu sai a iya samun wani bambanci a kai.
Gaskiya ne. To kusan wannan a taƙaice kenan shine za mu iya dubawa.
Gaskiya ne. Ai ko ba komai wannan dakta, waiwaye adon tafiya ya haskaka yanayin tarihin azumi.
Yau wace Tarihi yau.
Gaskiya ne. To ka san mutanenmu akan so a ji abin da ya shafi tarihi, yakan dan sa wa jama'a shauki.
Gaskiya ne.
To shikenan Dakta.
Wato su kamar yadda bincike yake nunawa na masana kimiyya, sun yi bincike sun gano, musamman bincike na ilimi yana ganowa cewa ba iya mutum ko ɗan adam ne kawai a duniya yake yin azumi ba.
Haka. Na'am.
Domin sun gano cewa akwai wasu halittu da suke yin azumi kamar irin su dabbobi da tsuntsaye da wasu halittun cikin ruwa.
Na'am. Ma'ana a ɓangaren lafiya kenan waɗannan halittu ɗin sukan buƙaci shi kanshi wani nau'in azumi saboda ingantuwar lafiyarsu.
Su yi azumi saboda inganta lafiya. Haka Allah ya tsara musu su yi wannan azumin, su yi azumin haka saboda sai ake ganin cewa to ai mai yiwuwa Allah ya musu haka ne wasu saboda lafiyar jikinsu.
Eh, na'am. Haka.
Cewa idan sun yi azumin zai taimaka musu wajen wata abu na lafiya.
Haka.
Daga cikin halittun da aka ambata akwai irin su raƙuma, an ce suna yin azumi.
Haka. Haka.
An ce macizai suna yin azumi. An ce kwaɗi suna yin azumi.
Na'am.
Kifaye suna yin azumi da wasu daga cikin tsuntsaye. To kaga ashe kenan wato wani hikima ce ta Ubangiji da Allah ya tsara, tana yiwuwa watakila waɗannan halittun ko dabbobin da aka tsara ɗin wani abu ne da za a yi da an matsa da bincike za a ga cewa kenan sanda suke azumin wani abu ne suke samu na ƙaruwar lafiyar jikinsu da makamancin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya. Kuma Dakta, ko ba komai dai wannan tun da bincike shine kila ya tabbatar, amma kaga in aka duba ma kamar raƙumi misali, ai sai kaga yayi watanni bai sha ruwa ba misali, kuma yana rayuwa sahara wanda ke nuna yana iya ɗaukar lokaci ɗin bai ci wani abu ba.
Bai sha ruwa ba. To kaga wataƙila ko bai ci wani abu ba.
Eh, gaskiya, kuma sai kaga lafiyar shi lau.
Ko kuma watakila ana ganin da ko cin abincin ma zai iya kame wani tarnaƙi ga lafiyar jikinsa.
Gaskiya ne. Har ake ce mana afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat da sauran abubuwa haka.
Kai fa gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Na'am. Yeah.
To kusan dai wannan shine abin da ya kamata mu ɗan kalla, sannan sai mu ɗaura nukta ta gaba in akwai abin da kake so ka tambaya.
Eh. Masha Allah. To akwai abin da malam zai ce game da hikimomi na wajabta azumi ga bayi?
Akwai hikimomi ƙwarai kuwa.
To da kyau Dakta.
Za a iya kallon cewa Ubangiji ya wajabta azumi ne akan bayansa domin tsaftacewa da tsarkacewa zukatansu.
Haka. Na'am.
Abu na farko kenan. Da kuma killace su zuciyar tasu daga dukkan abin da yake na ƙwafa da ƙiƙi juna, da kuma wato dabaibaye zuciyar daga afkawa cikin abin da zai zama wato na soye-soyen zuciya da sha'awa-sha'awanta, sannan da kwaɗayi da kuma toshe kafofinta daga wato rinjayen shaidanu ko shaiɗan a gani wanda wannan Allah ya musu haka, sannan da hana su shaiɗanan yin tasiri ga jikin adam, musamman ma da manzon sa ke cewa idan azumi ya zo akan dabaibaye shaidanu.
Haka. Haka. Na'am. Haka. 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 Haka.
To haka kuma azumi wato zai tsarkake wato jiki daga dukkan dafi wanda ake ci a cikin abinci da abin sha a tsawon zaman da aka yi kafin lokacin azumin.
Haka.
To azumi na da wannan tasirin.
Haka. Na'am.
Ga idan muka kalli wannan za mu ga ashe wata hikima ce ta abin sannan tsarkake zuciyar kanta, da Allah ya ce la'allakum tattaqun.
Tattaqun. Haka.
Saboda ashe kenan zuciya sanya mata tsoron Allah da abin ashe magyara ne a cikin abin da ya shafi kimiyya. Da yasa idan ka zo za ka yi bayani akan lafiya ko kan cuta, sai a ce cutar ɗan adam iri biyu ce.
Haka.
Akwai cutar da ta shafi gangar jikin ɗan adam da wadda ta shafi zuciya.
Na'am.
Cutar shafi gangar jiki sai a kawo ta a ce ga ita ce kaza, ita ce kaza, kaza. A ce cutar da ta shafi zuciya kuma sai a ce to zuciyar kuma iri biyu ce. Zuciya ita ce dunkulalliyar tsoka wacce ta fi ƙarfi a ɓangaren hagu na jikin ɗan adam.
Na'am.
Sannan kowa zuciyarsa ta yi kama da dunkulen hannunsa haka.
Allahu Akbar.
Dunkulen hannun in ka ɗauki iyanan shi ne girman zuciyarka a cikin jikinka. To saboda haka sai a ce zuciya akwai zuciya wacce take aka yi ta ma'ana take raba jini a jikin ɗan adam kimanin lita kaza, lita 5 a cikin jikin ɗan adam a cikin minti ɗaya, tana buga sau 60 a jikin ɗan adam a cikin minti ɗaya, tana kaiwa tafin ƙafa jini a cikin sakan 18, takan kai wa jini a cikin sakan 8, tana wato tafiya jini na gudana, tana raban jini a kowane sassa, wadda in ka ware tafiyar yana tafiya ta kamar sama da kilomita 150 da makamantan wannan.
Haka.
To irin wannan zuciyar sai a ce to ita kuma akwai ta sarari akwai ta ɓoye.
Na'am. Allahu Akbar.
Ta sararin ita ce wacce ake iya gani dunƙulalliya. Ta ɓoye ita ce latifa nuraniya, wadda ita ce mahallin fishi, mahallin rowa, mahallin ƙeta, mahallin kaza, mahallin kaza.
Haka. Haka.
To idan ka ɗauki wannan, idan ta gurɓace, cutar ta zuciya ita ma iri uku ce. Akwai cutar shakku da kokonto da makamantan wannan dai.
Gaskiya ne.
Alayi halin sai ga wato ashe Allah ya tsarkake wa ɗan adam zuciyarsa. To azumi na taimakawa wajen tsaftace zuciyar ɗan adam Da cire masa kwafa da ciki juna da wannan, ya mai da zuciya zuwa ga Allah.
To alhamdulillah dakta, zan iya ɗaukan cewa waɗannan bayanai da aka gabatar da su za su zama kamar shimfiɗa ne ko wata mashiga ga abin da za mu tattauna a kai na fa'idojin azumi ga lafiyar ɗan adam. Kuma zai kyautu mu je hutu na rabin lokaci, alabishi idan mun dawo to sai kuma mu zo mu fara duba abin da ya shafi wato kiwon lafiyar mai azumi.
Mu ɗauki fa'idar kai kanta ita, me fa'idar ma?
Fa'idar ko?
Eh.
To shikenan.
Fa'idojin azumin ga lafiyar ɗan, me aka ce a kanta?
ga lafiyar ɗan adam, da kyau.
Me masana suka ce a kai?
To alhamdulillah.
Yawwa.
To insha Allah wannan zai zama na bayan mun dawo wannan hutu na rabin lokaci kenan.
To shi ne. Masha Allah.
To masu kallo da saurare, insha Allahu yanzu za mu dan tafi dan gajeren hutu, daga baya kuma za mu zo mu dora daga inda muka tsaya tare da babban bakon namu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, kuma a wannan kafa ta Wisal Hausa TV.